Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne mai ba da nasara ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Allah, kai kake ba da nasara. Yau Allah ya nufa wannan shahararren ɗan ta'adda Halilu Buzu ko kuma Halilu Zububu ya baƙunci inda ba zai taɓa dawowa ba. Ma'ana, inda yake aika wasu, shi ma yau mazajenmu sun aika shi. Alhamdulillah, yau wannan ba ƙaramar nasara ba ce gare mu yankin Arewa. Najeriya, yankinmu na Arewa, muna cikin farin ciki. Wallahi yau muna cikin farin ciki akan wannan nasara da Allah Subhanahu wataala ya bamu. Jami'an tsaronmu, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara taimakon ku akan wa'innan ayyuka da kuka sa a gaba. Tabbas dukkanin wani noma da aka ɗauko shi sai an je ga kunyan ƙarshe. Babu shakka wa'innan 'yan ta'adda, duk abin da kuke yi kuna cika baki, lalle dama ce ba a baiwa jami'an tsaronmu ba, amma tabbas dama na san in aka ba su dama to lokaci ƙalilan ake jira. Kuma wa'adinku insha Allahu ya ci gaba da tabbata kenan. Wannan da kuke gani, wannan Halilu ya yi ta'addanci wanda babu adadinsa, ya kwashe shekaru aru-aru yana ta'addanci, kuma shi ne mai gidan Bello Turji. Mai gidan Bello Turji yau ya barzaha, babu shi a duniya. Kuma insha Allahu saura dukkanin waɗanda suke tare da kai da waɗanda suke bayanka da waɗanda ma suke ɗore maka gindi, insha Allahu sai sun biyo ka. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare mu. Muna roƙon Allah ya taimaki dukkanin jami'an tsaronmu akan wannan ayyuka da suka ɗauko na ci gaban yankinmu. Babu shakka ta'addanci ya addabi yankinmu, kullum muna cikin wahala, amma lokaci ya yi wanda insha Allah duk wani ɗan ta'adda zai ɗanɗani kuɗarsa, kuma wannan wa'adin naku ya fara kenan daga yanzun, ba kwa da wani lokaci da ya rage muku. Bello Turji, ka gama naka ɓoye-ɓoyen a cikin jeji, kai ma wa'adinka ya kusa da yardar Ubangiji. Duk ta'addancinka, tunda mai gidanka ya barzaha, kai ma sai ka tafi inda ya tafi. Lokaci ya yi. Mun gode ma Allah, Allah ya ci gaba da taimakonmu, ya ba mu zaman lafiya da aminci, ya kare mu da dukkanin wani sharri da wata fitina. Allah ya yi mana jagoranci.